Dukkan waɗanda ba su lafiya a gida ko a asibiti, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya. Ko shakka babu, malam ya ɗauko mana karatu, kamar da kuma ya faɗa, karatun ya ɗan tsakuro ne sama-sama, domin littafin da malam ya ɗauko, idan malam ce zai bi karatun keke da keke, to akwai aiki ƙwarai da gaske. Fatan mu da shine kowa ya je makaranta kuma kowa ya rinka tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Allah ya ce ku rinka tambaya idan ba ku sani ba. A ranar Laraba da ta gabata mun shigo cikin karatu Umdatul Ahkam, muka zo babul haidi, sai muka ɗauko littafin shi Abu Malik, littafi na farko da ke bayani akan hukunce-hukuncen al'ada. Muka ɗan tsakuro wani abu muka bayani, aka zo aka editin wasu abubuwa aka yada. Mutane sun yi ta kira suna tambayoyi akan haka. Saboda haka abun ba ƙaramin abu ne ba. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya saka malam gidan Aljannatul Firdausi. Ga wata tambaya a hannuna, ta ce, "Malam, assalamu alaikum, yaya ne ake warware sihiri? Kamar in an ce an rufe mutum taurarinsa." Wannan bai da alaƙar karatun mai ko? Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malam, Allah saka malam da alkhairi." Ta ce mace ce aka sake ta, bayan an sake ta sai mijinta ya rasu, shin za ta yi masa takaba?
Makar makallahu da ka warware su akan maganar taurarin nan, ka san wallahi malam, malam, ko ɗan kaɗan ka tuba ya.
Na'am, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulullah, amma ba da salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Idan akwai zai tambaya ta baki kai tsaye ko kwana buɗe. Na'am.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi. Wannan matsala ta saki tana da cikin matsaloli masu sarƙaƙiya. Bahaushe ya ce sarƙaƙiya, ma'anar shi abu ne mai wuyan warwarewa, abu ne mai warwarewa. Gaskiya ban so in ce komai ba. Wa'innan abubuwan da malam ya ce ya ban mani in zo in magana a kansu wata rana, da yake malam ya fi ni wayau, sai yadda ya lauye ni. Farko sai ya nemi a raba muhadaran biyu, in yayi wani abu wata rana a zo a yi mi a ci gaba. Maimakon ya ce shi zai ci gaba, sai ya ce wai ni in ci gaba. A ƙarshe kuma sai ban mani wasu abubuwa wanda suka fi sarƙaƙiya, ya ce wani yake son in warware su. Kuma ni tun da aka raba ma karatu aka ce ni zan yi idda, shi zai saki, sai na ji daɗi. Saboda wannan matsalolin da ya bari, na ce tun da shi ne zai warware su, ba su shafe ni ba. Saboda haka sai na ji daɗi cewa in dai maganar idda ce, abu ne mai sauƙi. To kuma da yake malam ya fi ni wayo, sai kuma ya tattaro abubuwan masu sarƙaƙiyan sai ya dawo da su gare ni. Kuma sai kuma ya mani hikima, sai na ansa cewa eh, shawarar ta yi. To kaga na riga na mi yau na faɗa, na ɗaura kaina, na kama kaina. To da ya ga na yadda da cewa haka, sai to sai ban mani abubuwa masu mi sarƙaƙiya. Yadda ake warware sihiri a musulunce, hanyoyin suna da yawa. Kuma shi matsala ta sihiri akwai nau'i na aljanu a ciki. Kuma duk abin da ya shafi aljanu sai an yi haƙuri, kuma sai an yi dauriya, sai an yi juriya a kan shi. Ba abu ne da za a yi shi kasafai. Ba ciwo ba ne za a je a yi tiyata a cire ciwon a ajiye ko a wurgar. Ina fata an gane. Ko kuma ga shi ka rame a baka maganin ƙiba ko wani abu, ko haƙorinka ya cire a yi mi, A canza maka wani, a sa maka wani na artificial, ka je dental clinic. Ba haka ba ne. Shi aljani yana ganin ka, ba ka ganin shi, yana jin ka, ba ka jin shi. A gane, kana iya kana ruƙuya a nan, shi kuma yana can waje ya tsaya yana jira A gama.
a gama.
Yawa, wanda ka gama ruƙuyan yana fita kawai sai mi sai rakiya kawai zuwa gida. Ana zuwa gida kuma matsalan ta dawo. Ana dawowa da mara lafiyan kuma sai tsaya bakin gate yana jira yadda ka san mai gadi. Ina fata an gane. To kaga matsala ce ta mi ta addu'a. Za a yi ta addu'a a ban ma Allah sauran. Duk lokacin da Allah ya ga dama sai ya mi sai warware matsalan. To babu rashin lafiya da tafi wahalan tunkara kamar ta jinnu. Yawa, dole sai shi mai magani ya yi haƙuri, wanda ake magani shi ma sai ya yi mi sai ya yi haƙuri. Ba ba ne na kwana 3 ko mako 3 ko wata 3 ba. Abu ne da za a yi ta bugawa sai yadda Allah ya yi, sai yadda hali ya yi. Ina fata an gane. Yawa, in ba ka da haƙuri to gaskiya sai dai ka kai ta bundun-bundun kawai, ka je can, ka je can, ka je nan, ka buga nan, ka buga nan. Kuma yana daga cikin sharaɗi na imani asabru alal aqdaril mu'lima, yin haƙuri akan ƙaddarori masu raɗaɗi wanda baka so kuma an ƙaddara maka, ka yi imani. Kamar bayanin da malami a farko cewa ita duniya ba an yi ta ba ne don a je ta je daidai. An yi duniya ne don an yi duniya ne, ya za mu sa abun da Hausa yadda zai fito da kyau, an yi ta ne akan jarabawa. Ina fata an gane. Duniya an yi ta ne akan mi jarabawa. Ta ko ina ka juya jarabawa ce. Yau mu sa ta a haka. Shi yasa Allah ya ce ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiru. Sai Allah ya tambaya, shin za ku yi haƙuri? Ba za ku yi haƙuri ba ne? To dole fa sai an yi mi sai an yi haƙuri. Haka haka rayuwa take. Ina fata an gane. Duk wanda yake da jinnu ko ke da mai jinnu to ya shirya ya ma haƙuri kawai. Ba wani abu da za a ce gashi idan an yi shi kawai cikin kwana kaza aljani ko kuma sihiri ko mene zai wuce. Duk wani misalai da wani mai littafi ko wani mai ruƙuya zai kawo cewa ya yi kaza aljani ya wuce ko ya yi kaza sihiri ya wuce, amma da kuma zai ba da misalai da aka sha wahala ko kuma abubuwan ba su ma wuce ba, shi ma za a samu kila fiye da wancan. Ina fata an gane. Yauwa, to duka wanda suke tare da ni sun san ire-iren wannan matsalolin. Shi yasa nake son wannan shimfiɗan ta maganan haƙuri. Akwai matar da muka yi taima ruƙuya sai da muka shekara 5 muna yi. Shekara 5, ba wai kwana 5 ko mako 5 ko wata 5 ba, shekara 5. Ita ba ta gaji da zuwa ba, mu ma ba mu gaji da yi ba. Sai da aka shekara 5 cur ana bugawa. Ina fata an gane. To kin kausan in wata ce sai ta je wajen masu magani 50 cikin shekara 5 ɗin nan. Ita ta yi dogara ga Allah cewa abun nan ta tsaya, kuma mu ma muka dage sai da aka shekara 5 cur har da ɗoriya, sannan matsalar ta wuce. To saboda haka abun yana buƙatar mi haƙuri. Suratul asri akwai buƙatar mi haƙuri. Yawa. Sannan azkar da ake yi, in dai akwai aljani a jikin mutum, ba kasafai wannan azkar suke kora aljanin ba. Yawa, kada ku saurari wannan maganar tawa, za ku ta jin bayanan malamai daban-daban a kai cewa in kana azkar kaza aljani zai wuce. Ba kasafai azkar yake tafiyar da aljani ba bayan ya shiga jikinka ba. Ina fata an gane. Akwai buƙatar wani ya taimaka maka daga waje, ya riƙa baka mi, ya riƙa maka ruƙuya da sauransu.
Amma shi azkar ɗin na farko yana rage ma aljanin ƙarfi. Na biyu yana hana shi ya kai ga manufansa, abubuwan da yake so ya maka ba zai kai ba, azkar ɗin za su hana. Na uku, a ƙarshe sai ya zo ya mi ya haƙura, ya daina shiga jikinka don bai samun natsuwa saboda izinin Allah, amma ba wai kasafai ba. Sannan in aljani na jikinka, don kayi addu'a, kayi alwala, kayi addu'an kwanciya, wannan bai nuna aljanin kuma ba zai sa maka wasu miyagun mafarkai ba. Ko bai zo kusa da kai ba, daga nesa aljani na iya sa maka mugun mafarki. Ko bai zo daga wajen gida, yana waje bai shigo, addu'o'inka sun hana ya shigo gidan, to daga wajen zai iya sa maka mugun mafarki kai ta fama da su. Wannan bai nuna addu'a da kai ko zikirin da kai ko alwala da kai ta kwanciya ba ta yi aiki ba. Ina fata an gane. Yana iya sa maka daga wajen gida, zai iya sa maka mi kai mugun mafarki. Shi dai abin da yake so ya hana ka zama lafiya. Da rana baka zauna lafiya ba, in kai bacci ma a cikin bacci baka zauna lafiya ba. In ma ka zauna lafiya da rana, in kai bacci ya sa maka mafarki mara kyau, in ka tashi da wannan tunanin mafarkin da ka yi kana jin ba daɗi a ranka, to shi aljani ya samu abin da yake so. Ina fata an gane. Yauwa, to dan ka yi mugun mafarki bayan ka kwanta da alwala ko ka karanta su Ayatul Kursi su menene, wannan bai nuna addu'an ba ta ci ba, bai nuna ba ka yi addu'an da kyau ba, bai nuna cewa hadisin da ya magana ba gaskiya ba ne. Ina fata an gane. Amma ya nuna cewa mi da ya samu wata dama ce dai Allah, wata jarabawa ce da Allah subhanahu wataala ya yi maka. Shi aljanin daga nesa zai iya ta jeho maka abubuwa wanda zai sa maka wasu wasi a zuciyanka, kai ta ganin abubuwa kana bacci daga nesa. Ina fata an gane. Yawwa, to kada ka ƙaryata hadisi dan ka kwanta da alwala ko da azkar sannan kuma ka yi mugun mafarki. Ba yadda kake tunani ba. Addu'an tana rage abubuwan da zai sa maka ko kuma zai faru da kai. Sannan babban ƙashin bayan maganin aljani shine ruƙuya, magunguna da sauransu ya zamo suna mi da azkar ɗin da addu'o'i ya zamo suna ƙara ƙarfafawa ne. Amma ta ruƙuya ita ce mi ƙashin bayan fitar da aljanu. So sannan aka yi ta ruƙuya sai a haɗa da magunguna, kamar wannan bayanin da aka yi na magarya, ɗanyen ganyen magarya guda bakwai da za a dandaka, sai a karanta wannan ayoyin ruƙuya a ciki, sai a sha sau uku, sannan sai a yi wanka da sauran a ɗaure jiki da shi. Ana yin haka sau uku ko sau biyar ko sau bakwai ko kwanaki a jere ko daban-daban. Wannan yana taimakawa wajen warware sihiri. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala alam.
Allah saka alkhairi. Wannan ta rubuto ta hanyar, ina ganin shiga shi na a screen, tana tambaya cewa shin wai malam, kulu'i yana haramta aure ne gaba ɗaya ko kuma ana iya komai bayan an yi kulu'i? Kulu'i kuma shine mace ta fanshi kanta ta hanyar ba miji sadaki ce ya sake ta. Shi idan aka yi haka akwai kome ko kuma auren ya zama haramun gaba ɗaya tsakaninsu?
Eh, bayanin da malam ya ɗazu cewa auren bai haramta ba, cewa sai dai za a sake sabon ɗaura aure ne. Raja'a ce kawai aka hana mutum ya faɗa da bakin shi cewa ya mai da matar. To in ya ce ya mai da ita, akan wani sadaki ya mai da ita? Ina fata an gane, tunda ya riga ya anshe mi sadakin shi, to akan wani sadaki zai mai da ita? To yanzu in har zai mai da ita, sai ya sake sabon sadaki.
Da sabbin shaidu, sannan da mi sabon ɗaura, sabuwar siga daga waliyi da kuma shi mai karɓa ko wakilinsa. Ina fata an gane. Sannan ko da a kotu aka yi hul'i ɗin, kotu ta sa mijin ya kawo kuɗi, matar ta kawo kuɗi, aka ba mijin da ƙarfi cewa ya ansa da ƙarfin hukuma. Yawa, sai aka kotu ta raba auren. Wannan fashun bi talaqin ake kiran shi, fashun bi talaqin. To yanzu idan za su koma, zai ya halatta ya sake aurenta in dai wannan hul'in ba shine saki na uku ba. Ina fata an gane. Ko a kotu aka yi hul'i, akwai aure tsakaninsu, amma sai an sake mi ɗaura aure da sabon sadaki da sabbin shaidu da kuma mi sabuwar siga daga waliyi da ango ko wakilinsa. Ina fata an gane. Shine hul'i din. Hul'i kalmar shi da daga aka ce khala'a, khala'a alqamis, ya cire riga. Ina fata an gane, ya cire mi riga ko wani abu. To shine ita mace ta ba da wannan, ta yi mi, ta cire kanta. Dama ba an ce igiya aure ba? Yawa, an ɗaura mata igiya a wuya, an ba miji yana ja. To yanzu sai da ta ba da ta maida mashi da zaƙin shi, ta yi mi, ta cire igiyan, ta ban mashi abun shi. Ina fata an gane. Yau wannan shine ake nufi da ainihin hul'i. Ainihin hul'i kenan. Wa alaikum salam. Eh, yawa, idan aka yi hul'i ya shiga ya kai sau uku, to kaga shi kenan ya zama saki uku kenan. Ko wani hul'i matsayin saki ɗaya yake. Har zuwa aka kai uku, to daga lokacin za a ce sai ta sake yin aure. Ina fata an gane. Amma dai kowane hul'i dai saki ɗaya ne, kuma ya halatta mi a dawo, amma da sabon sadaki da sabon ɗaura aure da shaidu tun daga farko zuwa ƙarshe. Ina fata an gane. Yawa, sannan wadda aka yi ma hul'i, in ta yi jini ɗaya ta isa ta gama idda, a gane, saboda babu mi kome a cikin wannan saki ɗin. Wallahu ta'ala a'lam.
Ma'ana mata da aka yi ma kul'i wata fashi kanta, ba jini uku za ta yi ba, jini ɗaya za ta yi, shikenan ta zama halas ga wani. Wallahu ta'ala alam. Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, wai menene hukuncin mijin da yake yawan ambatan kalmar saki ga matarsa, ya ce zan sake ki, zan rabu da ke? Duk lokacin da aka samu matsala wannan kalma ke maimaituwa a bakinsa. Za mu sallami Malam Rabiu insha Allah ta'ala, malam zai wuce, yana da uzuri insha Allah ta'ala. Muna godiya, Allah saka alkhairi. Bismillah malam.
Zan je akwai Sarayya ta yarinyar nan da take aure Abuja.
Wannan maganan ba saki ba, cewa zai yi, zai yi, kaga bai yi ba kenan. Yawwa, wannan ba abin gaba ne, ba saki ba ne. Shine gayan da ake so a faɗa a wannan tambayan. Sannan wannan maganan kuma da yake faɗa ba daidai ba ne, bai kamata yana mi ba, yana mata barazana da wannan kalma ba, ko kuma ainihin furuta ma kalma. Ina fata an gane, ba daidai ba ne ya riƙa faɗar hakan. Amma dai in ya faɗa, wannan bai zamo saki ba, kuma bai yi kama da saki ba, cewa ya zai mi zai sake ta fa. Yawa, to bai kamata ya yi mata barazana da wannan kalmar ba, kuma ba daidai ba ne. Shi saki sai ya faɗi mi ainihin saki ɗin. Yawa, ya ce ya sake ta, to lokacin ne saki ya tabbata. Amma ya ce zai sake ta fa, ko kuma ya ce ta wuce gidansu, ko kuma ya ce zai iya rabuwa da ita, ko abin da ya kama da haka, wannan ba mi ba ne, ba saki ba ne, har sai ya ce ya sake ta sannan ya zama saki. Ina fata an gane. Yawa, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta gaba malam shine, menene hukuncin zargi a cikin zamantakewar aure? Wata na cewa wai idan akwai zargi wai ba aure.
Eh, ana faɗa wannan maganan da yawa, amma kuma ba haka ba ne. Zargi bai kashe aure har sai an je an yi la'ani a kotu. Kuma la'ani ana yin shi ne da tabbacin cewa miji ya haƙiƙance cewa ta yi zina, ita kuma ta ce allambaran ba ta yi ba, shi ya ce atabau ta yi. To wannan shine zai kawo mi hul'i. To lokaci abin ga kai la'ani, in aka yi la'ani a kotu, lokacin ne aure mi ya mutu. Amma zargi bai kashe aure. Ina fata an gane. Yawa, yadda mutane suke faɗa ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, har sai an je an yi la'ani a kotu. Yawa, amma zargin ba daidai ba ne, kuma mazaje da suke yin zargi ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa min al-ghairati ma yuhibbu Allah wa minha ma yubghidu Allah. Daga cikin kishi akwai kishin da Allah yake so, akwai kuma kishin da Allah baya so. Wa ammal ghairatu allati yuhibbu Allah, amma kishin da Allah yake so, al-ghairatu ala riba, shine ya zamo kishi ne akan kwankwanto. A gane kwankwanto? Misali, bayan la'asar mace ta ce za ta je asibiti gaida mara lafiya, ganin mara lafiya, kuma ta ƙi dawowa har 10 na dare. Yawa, kuma lokacin ganin mara lafiya asibiti da ƙarfe 4 ne zuwa 6. To ita me ya tsaye da ita har 10 na dare? Kaga wannan akwai mi? Akwai riba, akwai kwankwanto. Yawa, ita ta jawo abin da zai mi? Zai zarge ta. To kaga nan wurin zai ya kamata kishi ya taso ma namiji a lokacin, ya turke ta, me ya tsaye da ita har ƙarfe 10 na dare. Ina fata an gane. Ya ce wa amma gairatul lati yubghidu halla, amma kishin da Allah baya so, algairatu ala gairin riba, shine kishin da ba wani kwankwanto a kai. Kamar misali, sai mutum ya zo ya je kasuwa ya dawo ko wajen aiki da yamma da sauransu, sai ya zo yana tambaya, wai yau wani ƙato bai shigo gidan nan ba kuwa? To kaga wannan kishi ne wanda bai da kan gado. Yawa, ba li ba la ba hawa ba sauka ba siɗiɗi ba saɗaɗa, haka kawai ka zo kana wasu tambayoyi, wai wani ƙato bai shigo gidan gaba ko? To kaga wannan kishi ne da Allah mi bai so. Shine Ali ibn Abi Talib ya ce in ka yawaita kishi ga matanka, sai Allah ya jarabce ka kau da abin da kake kishi, abin da kake tsoro, sai Allah ya jarabce ka da shi in kishin yayi yawa. Ina fata an gane. In ka samu babul gaira a cikin kitabun nikah na Ibn Majah, zaka ga wannan bayanin. Wallahu ta'ala.
Wannan take cewa malam, ita ce aka yi mace ce aka sake ta sakin da akwai kome a kansa, kuma tana ba ta yin jini. Ita ba ta yin jini sakamakon tana hutu na haihuwa. Malam, wani lokaci ne za ta gama idda?
Tana in mace ta yi family planning, tana ta ce hutun haihuwa, bari fito muku da shi fili. In ta yi family planning kuma aka sake ta a wannan lokacin, to za ta gama idda ne bayan wannan planning ɗin ya ƙare, jinin al'ada ya dawo, ta yi jini uku. Ina fata an gane. In kuma rashin lafiya ce, ba ta da lafiya ta hana ta al'ada, sai ta warke ko shekara nawa ne, ta je ta neman magani ta warke ko shekara nawa ne, sannan ta yi mi? Ta yi jini uku, sannan ta gama idda. Kun ga kun zo da tambayar tun kafin ma mu yi karatun. Sannan idan aka sake ta kuma tana shayarwa, ita kuma ba ta jini sai ta shayar, sai ta yaye. To ita kuma sai ta yaye, ita ma ko da shekara 2 ne jini ya zo, sannan sai ta yi mi? Ta yi idda da jini uku. Ina fata an gane. Tana nan matan mutumin, in ya ce ya dawo da ita, ta dawo. Wadda kuma ba ta yin jini sai bayan wata shida shida, idan aka sake ta Sai ta yi jini uku, kaga shekara ɗaya da rabi kenan za ta yi. Wadda kuma shekara shekara take idda, take ganin jini, take haila, ita kuma sai ta yi shekara 3 aka sake ta za ta gama idda. Yawwa, amma matar da ta fara al'ada kawai da ta haihu sai ta daina al'ada kwata-kwata, akwai matar da take haka. Haihu da ta yi haihuwar farko ba ta sai ta daina ami al'ada, kuma ga ta yariya ce ba ta yi shekaru da ta wuce al'ada ba. To ita wannan za ta yi shekara ɗaya ne tana mi tana idda shekara ɗaya, in ji Umar bin Khattab, kamar yadda ya zo a Muwaɗɗa ta Imam Malik, shekara ɗaya za ta yi mi za ta yi tana idda, wata 9 a san cewa ba ciki, dan ba dole ba ne sai mace ta yi al'ada za ta yi ciki, kamar yadda likitoci ke faɗa, ba dole ba ne. Yawa, sai ta yi zaman wata 9 na mi na jiran ciki, ciki bai bayyana ba kuma ba haihu ba, sannan sai ta yi wata 3 bayan wannan na ilhaƙin ta ga ya isa. In aka haɗa da wata 3 da wata 9, nawa kenan? Wata 12 kenan. Kaga shekara ɗaya za ta yi mi shur, wadda ta daina mi al'ada kuma ba ta tsufa ba, kuma ba rashin lafiya ba ce. In rashin lafiya ce ko family planning, dole sai ta warke ta yi jini 3. Ita kuma wannan ba rashin lafiya, ba komai, ba kowace irin matsala, ƙari ƙaƙaf ta daina yin al'ada. To ita me za ta yi? Za ta yi idda ne da shekara ɗaya. Kuma Umar da ya faɗi wannan hukuncin, sahabbai dukkan suna nan, ba wanda ya musa mashi. Kaga an samu ijma'u sukuti daga sahabbai ga wannan, ina fata an gane. Saboda haka mai family planning sai watannin da ta ɗiba ko shekarun da ta ɗiba sun ƙare, al'ada ta zo, sannan ta gama idda. Ina fata an gane, wallahu ta'ala alam.
To Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya karɓa muna. Akwai mai magana kuma ko tambaya na? Wa alaikum salam. Na'am.
Me hukuncin matan da a gidan miji su uku ne, tana ita ce na farko, ita ce ta yi haƙuri da miji har miji ya zo ya kuɗi ya kawo su guda biyu kuma. To daga bayan na farko ita ce yake ta wulaƙanta, sai ce in yayi abu kaɗan sai ce ba ki saki ba, in yayi abu kaɗan sai ce na sake ki, har dai abun da ya zo ya sha mata. Sai daga bayan matan ta wuce gidan iyayenta. To ta tsaya gidan iyayenta shekara 5. Shi yana zuwa, ya zo ma maman ta ce a za ta sake zuwa wannan mutum, ta ce a ba wurin sa zai je ba. To ya je suka yi magana sai ya dawo. To daga Eh, matan ta dawo gida wurin.
Sai ta dawo ita matar. Eh, ta dawo wajen na.
Amma ba ta gidan mijin.
Ɗauke na.
Gidan iyayen.
Ɗauke.
To tun da ya shekara 5 suna gidan iyaye. So daga bayan inda maman ta rasu, to sai mutumin din ya ce ba shi ba sake ba. Ya je kawo iyalin dangin su matan da bai suka zo su fara ma matan suna kuma matan din. Sai kuma matan ta yarda.
Aka dawo.
Ba saki ba ne. To auren kuma ba mu dinga an daure aure amma Ce shi ba sake yi ba.
An dawo.
Matan kuma ta dawo gida.
Bayan shekara 5.
Ba shekara 5 dawo gida. Me hukunci?
Ba nufi ne wannan ko? Ai kun yi dariya. Eh? Yawa, abin da ke ciki yake cewa shine mutum ne yake da mata, ana ta malejin zaman rayuwa har Allah ya kawo buɗi na rayuwa, ya ƙara aure guda biyu. To tunda ya aure wannan guda biyun da ya aura sun zama su uku. Komai ta yi ta uwar gidan sai ci bakin aurenta, da abu kaɗan bakin aurenta. An sha maimaita wannan magana ba su ɗe ba su ta koma gida, har ƙarshe ta koma gida kuma yana bin ta a gidan iyayenta. Idan ya ji maman na mai faɗa, me ka zo yi bayan kun ba aure tsakaninku da wancan? Da ƙarshe dai maman ta rasu. Da maman ta rasu shine ya zo ya tara danginta, ya ce shi bai ce ya sake ta ba, ita ma ta yarda cewa ba a sake ta ba. Ƙarshe dai aka dawo. To yanzu dai malam shine da ba da amsa.
Eh, da Allah kowa saurari bayani na da kyau. Eh, wannan bayanin da zai kowa saurare shi da kyau. Eh, kun ji na ce dan Allah. Shi saki a hannun namiji yake, ba a hannun mace ba, kuma ba a hannun kowa ba. Eh, ba iyayen shi ba, ba iyayenta ba, ba Ba ƙawayenta ba, ba abokanansa ba, 'yan anguwa ba, ba kowa ba, ba malamai ba. Yawa, saki yana hannun miji ne. Ina fata an gane. To duk lokacin da miji ya ce ya yi saki, to saki ya tabbata. Duk lokacin da kuma mata ta gudu, ta kwashe kayanta ko ta koma gidan iyayenta, ta ce miji ya sake ta, to sai an kira shi an tambaye shi ya saka. In ya ce shi bai saki ba, to wannan sakin bai yi ba, bai yi ba. Ina fata an gane. Wannan sakin bai yi ba, ba saki ba ne, sai in tana da shaidu, ta kawo shaidu adilai guda biyu da suka ji cewa ya sake ta. In har ba wannan, to ko shekara nawa ta yi gidan iyayenta, in dai shi ya ce shi bai sake ta ba, to bai sake ta ba. In kuma da gaske din ya sake ta, kamar yadda malam ya faɗa a ɗazu cewa sai dai a bar shi da Allah. Yawwa, wannan tsakanin shi ne da mi da Allah. Yanzu wannan maganar da shi tambayar da ya yi, ko da shekara nawa ta yi a gidansu, shekara 5 da ta yi a gidansu, in dai da igiyar ta ne, da igiyar shi ne, auren shi na nan. In mama ce ta kawo ta ɗauko ta ta aje cewa ba za ta koma ba, ita kuma ta yi ma maman biyayya, kaga an ci da haƙƙin shi tun lokacin. Sai ya zo gidan, ita yariyan ko matan ta zo wajen shi su yi hira, ta koma wajen maman, shi kuma ya koma gidan shi. A ga nuna tana son mijinta, amma maman kila ita ta hana. Ba zan ce. To a taƙaice dai bayani na abinda nake son na ce ku saurara, saki yana hannun miji. In ya ce bai saka ba, to duk wanda ya ce ya saka sai ya kawo hujja. Nan ba magana a ce wai ya rantse ko wani abu, duk bata taso ba. Matarka ce ka sake ta, a'a ban sake ta ba, shikenan sai ta koma gidan shi. Wanda ya ce ya sake ta sai ya kawo shaidu. Babu, shikenan sai ta koma gidan shi. Ina fata an gane. In ta ce ba za ta koma ba, to sai ta je na farko ko a roƙe shi ya sake ta, ko kuma ta je kotu ta yi hul'i, yawa ta biya shi, ta ce ba ta son shi, ta biya shi, kotu ta anshi sadakin shi ko dukiya aure ta maida mashi shi, kuma sai ko ta sa ta yi idda. Ina fata an gane. Duk da haka muka ce kuma ana so a dawo, ana iya dawowa wata rana in sun daidaita tsakaninsu. Kowa ya fahimci wannan bayanin da na yi? Yawa, kowa ya fahimci wannan bayanin da na yi? Saki a hannun miji yake. In ya ce bai saka ba, to bai saka ba, saki bai tabbata ba. Ko da ya yi mata saki 100, in ya ce shi bai yi ba, ya yi ƙarya, ya ƙaryata kan shi, to wannan sakin bai tabbata ba a shar'ance. Yawa, wanda kuma ya ce ya tabbata, to kawo hujja. Ko shekara nawa ta yi a gidan iyayenta, in ba shaidu, to shi kenan dole su koma gidan shi, ba sai an sake ɗaura aure ba. Ina fata an gane. Akwai matar da suka rabu da mijinta, ta je ta auri wani. Bayan ta auri wancan an daɗe, sai wancan mijin ya samu kuɗi. Na farkon ya yi kuɗi sosai, a gane, ya kuɗance sosai sosai. Sai ta zo, sai ta ce, sai ta je ta ce mijinta da abin ga bai sake ta ba. Ai ce mata yayi in ta je wuri kaza bakin aurenta, ita kuma bata je wurin ba. Da ya dawo sai ta ce mashi ta je. Ƙarya ta yi mashi cewa ta je, amma bata je ba. Saboda haka yanzu ita tana nan matashi. Yawa, tana nan matashi, tunda ita ƙarya ta yi, ba wai ta je ba ne. Dan dai kawai su rabu ne ƙaryan. Saboda haka aka zo aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa.
A ƙarshe muka ce wannan matsalar fa ta alƙali ce kawai, alƙali ne ke da mi iko, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu cewa akwai su masu fatawa, akwai nasu limit ɗin. In sun tsaya daga wurin, iyaye za su ɗora. Idan iyaye su ma akwai nasu mi limit, idan limit ɗinsu ya ƙare, to sai kotu. A ƙarshe ɗin kotu aka je, kotu ta yanke hukuncin. Ina fata an gane. To saboda haka a san abin da ake yi, a san abin da ake yi. Sannan magana hul'i ɗin nan da aka ce mata ta biya mijinta, ta biya sadaki, kamar yadda malam ya ce, wani ya ce wai kamar an yi cuta. Kuna ganin an cuci mace ko da aka ce ta yi mi, ta biya sadaki? Yauwa, ko da zai ta tafi mutanen garin Mina duka, in dai ita ce ba ta so, to sai ta biya mi wannan sadakin. Kuma duk abin da ya kashe a matsayin sadaki yake, da akwati, in yayi akwati shi ma ya shiga ciki. Yauwa, in yayi bunga shi ma ya shiga ciki, sai ta biya. A gane? In yayi gwalmo shi ma ya shiga ciki. In aka ce sai ya je can garin ya gano gwaggwanta ya ba ta 2,000, shi ma wannan mi ya shiga ciki, sai ta biya. Sai ta je gano, sai ya zo ganin innarta, a can wajen ganin innat ya biya, ya ba da 5,000, shi ma ya shiga ciki. E, duk abin da ya ba da kafin a ɗaura aure sai ta biya. Yauwa, wanda ya ba da bayan an ɗaura aure ne, wannan tukuici ne, yauwa, baya cikin sadaki. Ina fata an gane. To yanzu bari mu kwatanta da ke, ke mai cewa an cuci abin ga namiji, an cuci mace kai, tunda namiji zai saki mi matan kawai in bai son ta, ita kuma sai ta biya. Bari mu kwatanta da ke, ke ce kina da ɗa, ɗa namiji, sai je aure, kuma a wajen auren sai kuka kashe miliyan 500 a wajen auren. Bayan an yi auren sai ɗanki ne fa kuka kashe miliyan 500 a mi, a hidima auren shi, ko mu sassauto miliyan 3 ma. Eh, ko kashe miliyan 3 wajen hidima auren, da aka zo bayan wata 3 sai matar ta ce ba za ta zauna ba. Don Allah, idan musulunci ya ce wannan kuɗin naki sun tafi ga banza ko matar ta tafi ga banza, da Allah kina ganin musulunci ya maki adalci? Dan a matsayin ke ce kace ba ki son matan ba. A'a, ita matan ta ce ba ke ba, ɗanki kika kashe miliyan 3 kika auro mashi mata, amma bayan wata 3 mata ta ce ba ta son shi, ko musulunci ya ce shi kenan ta tafi ga banza. Da Allah kina ganin musulunci ya maki adalci? Da Allah za ki samu damuwa? Wata ma uwa sai ta bar musulunci in dai haka ne, ko kuma ta je kotun da ba ta musulunci ba ya mata hukunci. Ina fata an gane. To yanzu ki riƙa kwatanta da kanki, da ɗanki ne aka yi ma haka, kika kashe miliyan 3 wajen auren shi, sannan kuma bayan wata 3 matar ta ce ba za ta zauna, ko musulunci ce ko sisi ba za a mi ba, ba za a bayar ba, ba za a dawo da su ba. Amma kaga sai musulunci maki adalci kuma ya ce to in shi mijin ya sake ki da kanshi, shikenan, ko nawa ya kashe ba za kin ci bulus, yawa, ya zama bagas. Ina fata an ga tun da shi mi ya sake ki, ba a ce ya sake ki kuma ya abun gaba. Allah ya ce fala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kuma koda wa ataytum ihdahunna qintaran, koda duka garin Mina din ka bata gaba ɗaya, in kai ka saka ba za ka abun nan ba. Kaga adalci irin na musulunci. Amma ita ce ta ba ta so fa, yawa, sai ta biya. To ki riƙa kwatantawa da kanki. Ita mai waccan magana da Malam Rabi'u ya faɗa, ya kamata ta kwatanta da kanta. In ɗanta ne ya je wannan auren, kuma matan ta ce ba ta so, ta tafi, kuma aka ce musulunci ne abin gada, kuma lokacin za ta ce musulunci bai mata daidai ba. To shi musulunci addini na hankali, kuma yana gyara ma mutum mi hankalin shi da tunanin shi. Ina fata an gane. Yau ba addini ba ne na gidadawa, ba addini ba ne na mahaukata.
A gane, ba addini ba ne na al'ada. Yanzu mu dawo ma akan sakin. Shin me yasa aka ce a yi sakin? A saboda abu guda ne kawai, li raf'i darari an ahadi zawjaini. Shine mi hikimar yin saki, ɗauke cutarwa daga ɗayan ma'aurata biyu. Ƙila al'ada ku an ce ba a yin saki, a addinin ku wanda ba na musulunci ba an ce mi ba a yin saki. Yanzu matar mutum ta sa mashi guba a abinci, a je asibiti a samo kan shi da kyar, sannan kuma a ce ai al'adar ku ta ce kuma dole sai ya ci gaba da zama da ita. Ko ta ɗauko wuƙa da kyar a kan shi, ko kuma ta yanke mashi gaba a samu ya warke misali, bai abun nan ba, kuma a ce dole sai ta ci gaba da zama da shi. Ai wannan ai ko al'adan ku ba a saki, ko ai addinin ku ba a saki, addinin musulunci da ya ce ai saki kaza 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 menene? Ina fata an gane. Shi musulunci akwai hangen da ya yi, ya sa akwai 'yan ta'adda cikin mutane. Yawwa, to akwai in ya ga an aka ga cewa akwai cutarwa, kamar yadda malam ya faɗa, akwai saki da yake mustahabi ne ma a yi shi. In aka ga wani zai kashe wani, haka nan wani akwai wanda ma zai zama dole, akwai wanda zai zama mi makaruhi, akwai wanda zai zama haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wata mace da ta roki mijinta ya sake ta ba tare da min gairi ma ba asin, ba tare da wani abu mai tsanani ba, lam tarih ra'ihatul janna, ba za ta shaki kanshi aljanna ba. Kaga wannan sakin ya zama haramun ne ma ta neme shi. Ina fata an gane. Kaga musulunci sai da kekkewaye abun, kamar yadda malam ya faɗa cewa yadda yanayin saki ba a son sakin. Kaga Allah subhanahu wataala ma ya faɗa cewa wa sulhu khair, sulhu ya fi saki. A sulhunta a tafi haka, ko da wasu haƙoƙi za a sariyar ya fi. Saboda haka addinin musulunci ba addini ba ne na 'yan dagaji. Yawa, yana buƙatar dai ka karance shi ka fahimce shi ne kawai. Wallahu ta'ala alam.
Kenan malam, wancan magana na idan namiji ya ci bai saki ba, ko da ko yayi ya ci musu, za a ɗauke shi akan hadisin da manzo ke cewa idan masu cinikai guda biyu, wannan ya ce na sai ya sai da shi akan dubu kaza, sai wannan ya ce bai ba haka ba ne, sai suka yi jayayya, sai manzo Allah ya ce magana za a ɗauka shi ne maganar mai kaya.
Yawa.
To shine Allah saka alkhairi.
Alqawlu ma alqawlu
ma yaqulu rabbu sila. To insha Allah, Allah saka alkhairi. Wa alaikum assalam. Wacce ke ga waccan ta riga ta. Na uku kenan, na uku.
Uwar gidanta shaida ce, maƙociyarta shaida ce. So bayan kwana 2 kuma sai bayan ta kwashe kaya, yaya suka zo suka yi kuma sai ya zo ce shi bai sake ta ba. Ita ma kuma ta ce bai sake ta ba. To yaya za a yi da wannan?
Kuma malam ya ce sai da shaidu ɗazu, kuma gashi akwai shaidun kishiyarta da makwabciyarsu.
Eh, shine tunda akwai shaidu. Yanzu wannan abun abu ne da ya shafi kotu kuma yanzu. Kotu ce za ta yi mi, za ta zartar, ta kira wannan shaidun, ta yi ma shaidun tambayoyi. Ina fata an gane, kamar da kace uwar gidanta ko kuma kishiyarta shaida ce, makotanta shaida ne. Sai wani da kamar iyayen ko wani da yake ganin an yi saki sai ya kai kotu. In miji ya ce bai yi ba, abin ga bai yi ba, shi sai ya kawo shaidu cewa ga shi mi shi yana da shaidu mijin ya sake ta sakin ya kai uku. In alƙali ya tabbatar da shaidu ɗin kuma ya tantance su kuma ya gamsu da bayanansu, ya gamsu da kuma shaidun, shikenan sai ya raba auren. Ina fata an ga, saboda haka matsala ce ta mi ta kotu.
An je kotu, da aka je kotu, aka ce wai shaidu da aka suka gabata a gaban kotu mata ne guda biyu, kuma ana so idan mata ne su kai mutum shida ko something like that, idan maza ne kuma su zama guda uku.
A ba ci haka ba. Cewa shi dai Allah cewa ya fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'ataini wa imra'atani, sa samu namiji ɗaya da mata biyu. Su mata ko sun kai 100 a matsayin mata biyu suke. Ka gane, ba kawai cewa in ba namiji ɗaya ba in aka samu mata huɗu sun zama matsayin namiji biyu, ba haka ake nufi ba. Kin gane ai? Yawwa. Sannan in abin da ya shafi aure ne, ana iya amfani da ko mace ɗaya ma. Abin da ya shafi cinikayya ne sai yau da ba su suka shine ake buƙatar sai namiji. Ina fata an gane. Akwai matar da ta yi jini uku a cikin wata ɗaya. Ta zo ta ce ma Ali ibn Abi Talib ita ta gama idda da aka sake ta, jini ukun da aka ce ta yi su cikin wata ɗaya. Ali ibn Abi Talib ya ce a je a kira alƙali Shuraihu, shine giran kadi na wannan zamanin. Aka kira shi, sai ya ce to ga wannan ta ce ta yi idda cikin wata ɗaya jini uku. Sai alƙali Shuraihu ya ce ga ka Amirul Mu'minina, zai yi hukunci. Amirul Mu'minina ya ce eh, wannan matsala ce ta ku alƙalai, saboda haka ba hannunmu a ciki. Kai dai alƙali kai za ka yi hukunci. Ya ce a'a, kai dai Amirul Mu'minina tun da ga ka ai ba magana. Ya ce a'a, wannan ku ta shafi, kuke da experience a kan shi. Sai alƙali Shuraihu ya ce a samo mata biyu masu addini da suka tabbatar da ta yi jini uku a cikin wata ɗaya cikin 'yan uwanta. Aka je aka samo, ta je ta kawo mata biyu masu addini ɗin. Alƙali Shuraihu ya jinjina su, ya yi suna da nauyi a addini. Da suka ba shaidan, sai alƙali Shuraihu ya ce ta cika idda. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce ta cika idda. Shikenan sai aka ce ta je ta yi aure. Ina fata an gane. To saboda haka wannan matsala ce ta kotu. Sannan kamar da ya ce mata suna iya min shaida, kaga mata biyu alƙali Shuraihu ya ce. Na biyu kuma akwai wata mata da wani bawan Allah, wani sahabi ya aure, Abdullahi bin Wahabi, ya yi aure. Bayan an gama aure ana cikin amarci an ganci, sai wata mata ta zo ta ce wadda shi ya aura, Uqba bin Wahab, da shi da ita duka ta sha da su, saboda haka ƙauna shi ce ya aura, wadda ba aure mi a tsakaninsu. Sai shi mutum ya fushi angon, ni ban san kin shayar da ni ba, kuma baki gaya mani ba sai da aka yi auren. Sai je tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce kai fa waqad qila, ni ya zan ce bayan an riga an faɗa. Kaga mace guda ce ta yi mi, ta yi shaida, kuma Annabi ya tabbatar ya zartar da abun ga fa faraka ha Uquba, sai Uquba ya rabu da wannan matan. Ina fata an gane. To akwai inda mata za su yi mi shaida, ba abin da ya shafi aure ne, ba sai an jawo namiji ba. Amma kamar yadda kace, tunda abu ne da ke kotu, kin ga mu ba za mu abin gaba sai in mun je mun samu alƙalin mun tattauna da shi mu gane matsalar. Yawa, saboda haka tunda a matsala ce da ke kotu, kawai mu zura ido za mu yi. Abun ya wuce mi matakin mu, sai ya wuce sanin mu, ya wuce matsayin mu, ya wuce na masu fatawa. A bar shi yadda alƙali ya yanke, in tana da abin ga sai ta ɗaga ƙara. Wallahu ta'ala alam. Na'am, wacce na ɗaga hannu.
Malam, kafin wancan, wannan magana ta magana akan shaida na mace, akwai wani malami, babban malami, ba zan faɗi sunan shi saboda fallasa ba ta da kyau. Sati da ya wuce akwai abokina Malam Mustapha yana wani wuri, sai kyana a waya muna ci abinci ana cewar wani ne ya saki ya zo ya auri mata, soyayya suka yi, suka yi aure. Daga ƙarshe kawai bayan sun daɗe da aure sun ma samu 'ya'ya, ana zaman lafiya kawai. Ashe maman shi wannan yaron, wannan mijin, ta shayar da baban yarinyar. Sai aka kira wani babban malami a ƙasar, ba zan faɗe shi ba, kawai sai ba da fatawar cewar ai sai idan har da niyyar ta haramta ta da zama to haramun ne ta shayar da wannan ɗan, ma'ana sai in ta shayar da ɗan domin ta haramta mai kanta tukuna.
To yanzu da malam ya faɗi wannan magana, sai abin ya zo min a zuciya na, nake cewar duk abin da za a yi a rinka yin tambaya kuma da inda ya dace. Shi ya sanya mai ali ke cewa wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige da mu. Na'am.
Kana aure a gidan da ake al'ada, wasu al'ada.
Wasu al'adu na gargajiya.
Su al'adar nan, wai ko gaisuwa za ka yi ƙanin miji sai ka dinga durƙusawa, kuma kai ka san a addinance durƙusawa haramun ne, to ya za ka yi magance wannan matsalar?
Mala ana magana.
Eh, a magana gaskiya guda ce ai. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fi ma'ruf, muttafaqun alayhi. Ina fata an gane. Na'am. Eh. Wa alaikum salam. Na'am.
Cewa namiji yana damar ya saki mace kawai ba wani abu, kawai ya dai gaji da zama da ita bayan ta hayayyafa, zai zo ya ce ya gaji da zama da ita, ya sake ta. Ba wani abu a haka tsakanin haka. To malam, wannan
Eh, kawai in mutum ya gaji da matar shi haka kawai sai ya sake ta. Eh to, ba za a ce gaskiya kai tsaye ya yi laifi ba, kamar yadda aka faɗa ɗin. Ba za a ce gaskiya kai tsaye ya yi mi ba, ya yi laifi. Saboda a lokacin ya kai gargara ta zai cutar da ita. Akwai ba inda aka ce akwai wuta ta wanda ya saki matarsa, amma kuma akwai wuta ta wanda ya cutar da matarsa. Na'am.
Bayan malam, ai Allah ya ba ta dama fa ya aure. To ita wannan kawai ya gaji da ita ne ba. Wai ta haifi 'ya'ya kusan tara ne. Sai ya zo ce wai ya gaji da ita ma ne kawai ya sake ta. Kuma ga damar da Allah ya ba shi ya auro ɗaya, biyu, har huɗu.
Eh, shine kai tsaye ba za a ce ya yi haramun ba in ya sake ta, ko da yana dama ya ƙaro daga ta biyu da ta uku da ta huɗu. Ba za a ce kai tsaye ya yi haramun ba, tunda inda ya kai gargaran lokacin da zai cutar da ita, kamar da na faɗa, akwai wutar wanda ya cutar da matarsa, amma ba wutar wanda ya saki matarsa. Kun san ayoyin Ƙur'ani ne suka yi wannan bayanin, kuma har yanzu ba a samo dalili da aka ce sai an cika wannan sharaɗin mutum ya yi saki sannan bai yi laifi ba, ko in ce a ce bai yi laifi ba. Ba wasu sharuɗa da aka sa in bai cika sharuɗan ba ta wannan ɓangaren cewa ya yi laifi. Sai dai ɓangaren kamar da aka yi bayani ɗazu cewa ya sake ta ba ta cikin al'ada, ya sake ta bayan ta yi jini kuma bai yi sadu da ita ba ya sake ta, a gane, da sauransu. Ina fata an gane. Shi Allah subhanahu wata'ala cewa yi wa in aradtum istibdala zawjan makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu mimma Fala ta'khudhu minhu shay'an.
Ta'khudhu minhu shay'an.
Ina fata an gane. Idan kuka yi niyyan canza wata mata a makwafin wata, to kada ku yi mi kuka ba, kun ba su tarin dukiya, to kada ku anshi komai tunda ku kuka abun. Kaga Allah ce in kai niyyar canza wata mata a makwafin wata, ba kawo kowane irin sharaɗi a wurin ba. Ina fata an gane. Yawwa, kusan shine dai babban hujjar da ake kafawa. Mutum ƙila shi mutumin bai da ƙarfin ɗaukar mata biyu, ko ta wajen tabarma ko kuma ta wajen ciyarwa.
Ina fata an gane. Kamar ba ta gama. Wa alaikum salam.
A kai shi.
Idan sakin ya zamo cutarwa ne ga 'ya'yan, akwai da addini ya tanada mana. Misali, ana iya cewa 'ya'yan su zauna wajenta, ya kuma dole ya ɗauki nauyinsu. Ka gane, 'ya'yan ba su wajen shi kuma suna wajenta, kuma mi ya ɗauki nauyinsu. Shine mi sai ana iya sa wannan tsarin in musamman aka ga cewa ita ta fi shi tarbiyya ta addini. A gane, Ibnu Taymiyya rahimahullah ya ce ya je wata kotu, sai aka raba auren wata mata da mijinta. Da aka raba auren, suna da ɗa. Sai shi alƙali ya ce ma ɗan ya zaɓi wanda yake so, ko uwar ko uban, tunda ɗan yana da wayo. Sai shi ɗan sai ya zaɓi uban, ya je kama hannun baban. Sai mama ta ce to ita tana da tambaya, tana da magana. Ya ce me magana ta? A tambayi yaron zaɓi uban. Sai aka tambaye shi, sai alƙali ya tambayi yaron, me yasa ka zaɓi babanka? Sai ya ce eh, shi babana yana bari na in je in yi wasa da yara 'yan uwana, abokanai na. Ita kuma mamata tana bani allo ta tura ni wajen mutumi, wannan mutumin yana zane ni da bulala, shi yasa ban son zama wajenta. Sai shi alƙali ya gane cewa uban sama gada raguma ne, sai ya ƙwace yaron daga baban, sai ya ba uwan, ya maida maman. Ina fata an gane. Shi yasa shi fatawa Ibnu Taymiyya, yaro zai zauna ne a wajen wanda yake samun tarbiyya ta addini da tarbiyya ta hankali da tarbiyya ta tsafta tsakanin uwa da uba. Inda yaro zai fi samun wannan abubuwan, a nan wurin za a ajiye shi. Kun gane ai? To wannan matsala ce a ƙarshe za ta zama ta kotu, sai kotu ta tabbatar mata da 'ya'ya, ta riƙe 'ya'yan, amma komi shi ya ɗauki nauyinsu kuma dole. Ina fata an gane. Yawwa, amma a ƙarshe dama mun ce wa sulhu khair ba, sulhu ya fi alkhairi. Ko da me zan ce, ko da sharuɗa ne za a sa. Bari in fito muku da matsala. Wani aya ta 128 a cikin Suratun Nisa'i: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Allah ce idan wata mata ta ji tsoro daga mijinta, nushuzan, kin jima'i da ita dan bai son ta, au iradan, ko kau da kai da gare ta, bai ciyar da ita, ya mai da ita yofi, fala junaha alaihima an yusliha bainahuma, babu laifi su yi sulhu tsakaninsu, sasanci tsakaninsu, sulha sasanci cikakke, wa sulhu khair, sasancin shi yafi. Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce abinda aya take nufi shine mijin da bai son matarsa kuma yana so ya sake ta, ita matar sai ta ce mi, ita matar sai ta ce ta yafe sauran haƙoƙinta, a bata ta zauna a matsayin mata. Kawai misali, in yana ciyar da matan shi sau uku ne a yini, ita ta ce a ciyar da ita sau ɗaya ko sau biyu, su kuma sauran a ciyar da su sau uku. Da ta ce a sake ta, gara haka. In yana yi matan shi tufafi sau huɗu a shekara, ita ta ce a yi mata sau biyu, su sauran a yi masu sau huɗu. Haka ya fi da ta ce a sake ta. In yana masu kwana biyu ne, ita ta ce a yi mata ɗaya, su a yi masu, sauran mata a yi masu bibbiyu, ko kuma ta yafe ma kwanan duka. Ina fata an gane. Da dai ta ce a sake ta. Shi yasa Allah ce wa sulhu khair, sasancin shi yafi. Ina fata an gane, da har zuwa ƙarshe. To Shi kuma ɓangaren mijin, in miji bai son mace, to ta shiga uku sau uku nawa kenan?
Tara.
Tara kenan. Su maza da kuke ganin su kan fanka gare su, amma ba wannan ta sama ba mai filfilwa, standing fan. Yawa, mu maza da kuke ganin mu kan mu kamar standing fan ne. Kaga aka kunna standing fan, aka danna wannan abun, sai ta tsaya tsat, amma aka ja shi sama fa, sai ta kama yawo. To ita standing fan in ta wayoyi wajenki, za ta kore maki sauro, ta kore maki ƙuda, ta kore maki ƙura, ta kore maki zafi. Amma in ta baki baya fa, yawa, zafi ya dawo, ƙura ta dawo, sauro ya dawo, a gane, da sauransu. To haka kan namiji yake. In ya juyo wajenki, to gidanku Makka, ba Kano ba. Idan kuma ya baki baya, to kin shiga uku sau uku, tara kenan. Sai dai la hawla wala quwwata illa billah. Haka kan namiji yake, yadda ka san kan fanka, standing fan. Kun ce ba a ma mata, ba a ma maza wa'azi, muna yi. Yawwa, haka shi namiji yake, haka kan shi yake. Shi yasa Allah ya ce wa uhudratil anfusush shuha. Shi namiji in dai bai son ki, ba zai iya gamsar da ke wajen jima'i ba, ba zai iya yi maki cefane mai kyau ba, ba zai iya maki tufafi ba. Haka zai ajiye ki kalma allaka. Ka gane, kamar burgami shine ya fashe, ya hude, ya rataye, sai je ya sayo sabon burgami a kasuwa. Ba zai sake kula wannan ba da yan karikitan da ke ciki. Da ke da 'ya'yanki duk haka haka zai baku in dai namiji ne. Haka yake, mai kan fanka ne, standing fan. Ina fata kun gane. To shi kuma sai Allah ya ce shi ma da a ce ya sake ki, gare ya maki rabin haƙoƙinki in kin yadda, ya yi maki rabin rabon kwanan da yake mami sauran da yadda ki, ya ce da ke rabin abin da yake ce da sauran da yarda ki, ya maki tufafi rabin da yake mami sauran da yarda ki. To in da ya sake ki, gara ya yarda da wannan haka. Shi yasa Allah ya ce wa udratil anfusu shuha. Su rayuka fa an yi mi, an halartar da su da rowa. Ita mace ma ta yi magana ba ka yi dariya ba, abokiyar zamanta ta yi magana ka yi murmushi, wannan yana iya sa cewa ita ba takardar ta wuce tun da ba ta da amfani nan gidan. Kuma fa ita ba ta yi maganar da za a yi dariyan ba, amma kuma dole ko ta cabo magana kai dole sai kai dariya, tun da mi abokiyar yau kai mahaukaci ne. Ina fata an gane. Ita kuma abokiyar in ta iya magana kuma ta yi magana ta dariya kuma kai dariya, saboda haka ita a kwashe a bata abun ga sakinta ta tafi gidansu, tun da mi ita ba ta da amfani nan gidan, ko yawa ba a son ta. Ko ma akwai wani malami ya ce mani yana karantar da matan shi biyu ne, yana karantar da su bayan isha'i. Ita waccan kafin ta biya sai ta je ɗaki, da ya gama biya ma wannan da yara, yana gama yana bibiyawa, karatu ya zo wajenta, sai je ɗaki ya ce wannan irin abu ne ba ko biya baki ba, kin zo ɗaki kin zauna. Sai ta ce wai ita tunda ba ta da amfani me za ta yi na karatu? Wai ai da yana karantarwa wacce yake kallo, kuma ranar girkin ta ne, me yasa wai sai ta rufe littafin mata koma ɗaki ta yi zamanta. Sai ya gane, oh, haka ne. Aga shi hankalin shi ma bai je ba, karatu bai ke da matan shi da 'ya'yan shi yake karanta da su bayan sallar isha'i. Ita ɗayan mi tana ta biyawa, ita kuma ɗayan wai sai ta yi ɗaki ta abun nan, washe ta fushi ta yi, wai ba ta da amfani a gidan saboda ranar girki ne, kuma wacce ake kallo ita ana karatu ita ake kallonta. Kuma ba nan garin ba ne fa malami yake, ba nan garin ba ne. To ai ban gama ba. To shine aka ce Allah ce wa hudratul anfusu shuhu, sulhu shi yafi, sasanci shi yafi. Ina fata an gane, fiye da ayi mi, fiye da ayi sakin. To kaga yanzu wacce mace ce za ta bar wannan haƙoƙin nata? Na sha ba da kisan Abdurrahman bin Auf, yana cikin sahabbai na farko, yana cikin kuma wanda suke Very talent cikin sahabbai, ba kowa ba ne yake da ƙwaƙwalwa irin ta Abdurrahman bin Auf, kuma gashi mai kuɗi, a gane. Ko da aka zo a samu rikici lokacin da Umar ya rasu wajen shugabanci, shine amfani da intelligence ɗinsa ya yi yadda Usman ya zama khalifa. Ina fata an gane, saboda su ne su shida Umar ya zaɓa, sauran kuma kowa yana so ya zama shugaba a lokacin. Ka gane, Abdurrahman bin Auf ya yi amfani da wani strategy, ya yi mi, ya tabbatar da Usman. Ina fata an gane. Saboda Usman shi ya fi cancanta duka a cikinsu. To akwai lokacin da ya mi, da ya zo ƙara aure, sai ta fifita amarya akan mi, akan uwar gidan. Haka kuke cewa uwar gida, matan ta farko. Haka aka yi ta tafiya, sai matan sai ta tada rikici, sai ya sake ta, sai ta je ta kai ƙara wajen Usman, shine khalifa. Sai Usman ya sa ya dawo da ita, sai aka ci gaba da zama daidai wa daida. Can gaba kuma sai ci gaba da fifita ta biyu, sai ta farkon sai ta tada rikici, sai kuma ya sake ta, sai ta kai ƙara wajen Usman, sai Usman ya sa mai da ita. Sai kuma aka ci gaba da zama. Daga nan kuma a ƙarshe kuma sai ci gaba da mi, fifita ta biyu wadda kuke ce ma amarya. Yanzu saki nawa ya rage? Sai ta tada rikici, sai zo ya zaunar da ita ya ce to in kin yadda mu ci gaba a haka mu ci gaba, in kuma baki yadda ba in sake ki, tunda an zo ƙarshe bakin boda. Ita kuma sai ta ji ba za ta iya zama ba sai da shi. Yawa, tana jin daɗin mi zama da shi, amma a matsayinta na mace ba za ta iya gani ba cewa ana fifita wata kuma abun nan. Ku dai kun san kanku. Yawa, in mun yi magana ku ce mu ba za mu gane ba, mun yadda ba ma gane, amma dai ko kun san kanku. Yawa, to sai ta kai ƙara wajen Usman. Usman ya kira shi ya ce to shi gaskiya dai in ta yadda ta zauna shi kinin, ba ta yadda ta zauna ba a sallame ta. Sai ta ce ita ta yadda ta zauna. Haka aka ci gaba zama ana fifita abin. Kaga tun da yanzu yadda ta ne bai zama mi ba azzalumi ba, tun da yadda ta ne. Yawwa, da aka ci gaba zama haka, bai da lafiya, sai ya ce mata idan ta yi al'ada ta gaya mashi. Sai ta yi al'ada, sai ta zo ta gaya mashi. Kun san mun faɗa cewa mi ɗazu saki cikin al'ada saki ne na bid'a, haramun ne. Ko kuma jima'in da kai da ita ba ta yi tsarki ba, ta yi jini ta yi tsarki ba ka sake ta, shi ma wannan haramun ne. Kaga shi da yake sahabi ne ya san hukuncin. Da ta gama al'ada sai mi, sai ya sake ta. Yanzu saki ya kai nawa? Ya kai uku, ba da aka iya. Sai ta yi idda, sai ta je ta yi aure. Bai warke ba daga wannan rashin lafiyan sai ya rasu. Usman ya zo raba gado, da ya zo raba gado ya raba da ita, saboda shi Usman yana ganin ya sake ta ne don kada ta ci gado. Kaga shi namiji har ma bayan matan, bayan ya mutu ma yana kishi, yana jin haushin ta samu wani abu da gare shi. Ba wai cewa ma da zai mata yana mi ba, yana da rai ba. A'a, bayan ya mutu ma dan abin da za ta samu na dukiya Allah da ya bari, inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilayna turja'u. Amma duk da haka sai yayi kishi, sai yayi kyashin wannan abun a matsayin shi na namiji. Usman duk da haka sai ya raba gado ya bata, da yana ganin ya sake ta ne dan mi, dan kada ta ci gado. Tun da sai da ya shiga rashin lafiya sannan ya mi, ya sake. Ku samu babu talaqil maridi a cikin kitabu talaq na Muwatta ta Imam Malik, za ku ga wannan kissa din. Ina fata an gane. To saboda haka haka shi sulhu ya kamata a yi, shi sulhun shi mi, shi ya fi alkhairi. Amma sai a ta gaya ma mutum, kaga yadda ka auro ta tana da abubuwa a tsatsaye, yanzu kai ka kwantar da su, tana da kaza, kai ka yi kaza, tana da kaza. Ina fata an gane. Da fuskanta da kyau ta takure, sai a ta bashi haƙuri. Ina fata an gane. Musulunci yana kamar da ce maku wayayyen addini ne.
Yawa, amma da iya kukan kura ya saka a gaba da aka iya da shi, ba za a ce kai tsaye ya haramu ba. Me kika zo ki ce? Wa alaikum salam. Eh, ba wata 3 ba, jini 3. Eh, shine wannan, shine Allah subhanahu wataala ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su, kada ku yadda ku fitar da su daga ɗakunan su. To kaga in yayi haka a ƙarshe kuma Allah ce wa tilka hududullah, wannan dokokin Allah ce. Wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa, wanda ya ƙetare dokokin Allah ya zalunci kanshi, saboda haka ya cuci kanshi. Akwai ranar ƙin dillanci. Bahaushe ya ce wai ranar da akwai mai gari ta ɓata, saboda haka ya zalunci kansa kuma zai ga sakamakon zalunci ranar tashin kiyama. Inna rabbaka labil mirsad. Duk namijin da ke kwashen kayan mace watsa mata, ko kuma ya ce ta kwashe kayanta, sakin kuma bai kai 3 ba, yawa ya saba ma Allah, ya zalunci kanshi. Saki na sunna shine ka sake ta bayan ta gama mi tsarki, kuma ya zama mi saki ɗaya, kuma ka ɗauki nauyinta 100%. Jima'i ne kawai da kwana ɗakin ta ba za ka yi ba, za ka koma shago ko wajen mai gadi kai ta kwana in baka da wuri, baka da wani ɗaki, har sai ta gama idda, ka ciyar da ita da kuɗin sabulu da omo da man shafawa da magani, kamar baka saki ba haka za ka yi mata har sai ta jini 3. Sannan kuma Abdullahi dan Abbas ya ce kai za ka kira mai amalanke, lokacin amalanke ne yanzu ya kurkura da duk wata mota, yadda ka je ka kwaso ta da ita da kayanta a gidansu, haka za ka nemo mai mota ya kwashe ta da kayanta, ka kai gida, cewa amana da aka baka ga ta ka dawo da ita, sai a rabu lafiya, rabuwa ta mutunci. Sannan kuma Allah ya ce ka yi mata mi goma ta arziki. Yawa, wa matti'uhunna alal musiri qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Ina fata an gane. Sai kai mata mi goma ta arziki, ka samu kamar 200,000 sai ka bata, wanda za ta riƙe kanta da shi kafin ta samu miji. In kuma ka haɗa mata da TV da turmin zani 5 da takalmi wari 3, a gane da miye, ka dai mata mi goma ta arziki dai a taƙaice. Ina fata an gane. Yawa, da kayan shafa da na kwalliya da sauransu. Wallahu ta'ala a'lam. Na eh.
Alaikum salam. Ke ce ta ƙarshe hajiya. Ai sauri lokaci ya ja. Na'am.
Wai ina hukuncin family da suke sakin mata? Shi mijin bai yawan magana, matan tana zuwa yawo daga safe dare, sai dare take dawo.
In ta fita tun safe sai dare take dawo, sai family suka haɗa kai suka ce za su sake ta. Shin family na iya saki?
Eh, familin ba zai iya saki ba. Ka gane, in suka haɗu suka sake ta, sun saki banza.
Yawwa.
Yawa, in sai je ta yi aure, ta yi aure da auren wani. Ya?
Duk da haka.
Eh, duk da haka sakin bai yi ba. In ta je ta yi aure, duk 'ya'yan da ta samu a can gidan na wannan ne, na wannan mijin ne. Abin da za su yi shine mi su kai ƙararta da ita da mijin kotu, su ce sun kawo ƙarar ɗan uwansu kotu. Matar shi na fita tun safe ba ta dawowa sai dare, kuma bai ɗaukar mataki. Saboda haka ya sani shi ba shi ke cin gashin kanshi ba. Yawa, a duniya mu ma muna da haƙƙi a kanshi a matsayinmu na 'yan uwanmu, na 'yan uwan shi. Ba mu yadda ba kotu ta raba Auren.
auren.
Yawa, idan kotu ta bincika ta tabbata haka ne, shi kuma a gane cewa gadon belu ne. Yawa, sai kotu ta yi mi ta raba shi, kamar yadda Malam ya faɗa ɗazu. Da Umar bai gane kimtsin matar ɗan shi ba, ya ce ya sake ta. Shi kuma Umar, shi kuma ɗan Abdullahi ya ce, ya ce shi yana son matar shi kuma a ce sake ta, sai ya kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Umar ne ya auro mani mata kuma yanzu ya ce in sake ta.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a tsaye a baka fatsalliqha, ka bi babanka ka sake ta. Ina fata an gane. Yawa, sai koma sai je sake ta. To haka haka ake yi. Sai ku kai ƙarar shi. In shi bai sake ta ba, sai ku kai ƙarar shi, sai kotu ta sakan mashi. In kotu ta umurce shi da mi Ya sake ta.
Ya sake ta.
Ina fata an gane. Sai a sa kotu ta sa shi ya sake ta, kuma dole ya saka. Kin gane ba? Yau shine amfanin hukuma. Suka ce hukuma maganin husuma. Hukuma maganin husuma. Amma su wannan sakin da suka yi bai yi mi ba?
Yi ba.
Bai yi ba. Ko kuma su roƙe shi, su lallashe shi har ya mi, har ya sake ta. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, kai hankuri, lokaci ya ja. Kai hankuri. Ka yi tambaya, mun zo karatu.
Namiji ɗaya ne kawai yau.
Na'am.
Na ce namiji ɗaya ne ake zai tambaya.
Na'am.
Na ce shi ni namiji ɗaya ne na zo.
Bismillah, na ji. Na'am.
Allah ya saka da Malam tunda ya shirya lecture.
Amin. Na'am. Gaskiya ne.
To abin da nake so ku cikin batun saki ɗin nan.
Na'am.
Saboda abin da nake so ku ɗin nan, abin ya faru da mu. Saboda yaron kawuna ya yi aure. Bayan wata 3 shine matsala ya fara. To na farko ne yarinya aka ce yana da in ya sau abinci ya kawo mata, abincin da ya sau, miji ya sau, shine yarinya za ta dafa da baki ɗaya. Inda ya sau shi haka zai dafa shi.
Ma'ana inda da siyo mun shinkafa guda ɗaya za ta isa cikin tukunya ta dafe shi gaba ɗaya.
To ana nan dai, wata rana sai ya zo ya sau kifi da yawa, sai kuma ya sa kifin da ya dafa kifin. Kuma in ta yi ba ta ba mutanen gida, sai ta ajiye, da safe sai ta ba ta. To ana nan ana nan, sai daga baya dai abu ya zo faru, sai ita tana ce ma miji cewa ya sake ta. Ko kuwa ita ta san abu da ta yi da shi. Ana nan dai sai aka kawo da dare, ita ta ɗauki omo ta sha.
Omo.
Eh, omo. Mijin ma ya fita gida, sai miji ya ce me faru? Ta ce wani ne ba ta sha omo ne, sai aka gani abubuwa na cikin bakin Aka ɗauke ta Ana zuwa asibiti aka ce a ta sha abu.
Bakinta. zuwa asibiti.
Me yasa ta sha abu? Ta ce ya sake ta, shi miji ya sake ta. Ya ce kuma ta sake ta. To ana nan daga wurin ita ta koma gidan iyayen. Ita ta koma gidan iyayen, to bata dawo ba. Bata dawo ba, daga baya kuma sai wata rana aka zo aka inda ba kowa cikin gidan, aka zo aka fasa gidan, ƙofa na aka kwashe kayayyaki, amma ba duka ba. Wanda baban ya dawo zai ga ta me ya faru a gidan, ya kamar wani kaza ne ya zo fasa, aka duba aka
Ita ta zo da kanta ta fasa gidanta.
Eh, amma ba ta ba. Sai kenan aka je gidan iyayen. Me yake faruwa? Sai aka ce baban ya ce a irin maganan da yake ciki, shi baban ya ce ai ita ba ta iya zama ba.
Kunna wancan. Kunna wancan.